Kai tsaye bayan mun riga mun yi dan takaitaccen bayani game da Imam Nawawi, wanda shine mawallafin littafin mu Arba'una Hadis, sai mu shiga cikin littafin kai tsaye mu ga adadin hadisai nawa za mu iya karantawa a yau, duk da cewa wannan mukaddima ta riga ta cinye mana wato ainihin lokaci mai yawa. Imam Nawawi ta al-hadith al-awwal an Amir al-Mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه البخاري ومسلم. Wannan hadisi shine mafi, wato yana ɗaya daga cikin hadisai mafiya shahara cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ɗaya ne ji wannan hadisi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Umar dan Khattab. Mutum ɗaya ya ji shi daga Umar dan Khattab, shine Alqama ibn Abi Waqqas al-Laisi. Mutum ɗaya ya ji shi daga wajen Alqama, shine Muhammad ibn Ibrahim at-Taimi. Mutum ɗaya tal ya ji shi daga wajen Muhammad ibn Ibrahim at-Taimi, shine Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Daga kan wannan bawan Allah Yahya ibn Sa'id al-Ansari ne wannan hadisi ya shahara, domin shi ɗaya sama da mutum 200 ne suka rawaito hadisin a wajensa, ya karantar da su wato ainihin wannan hadisi. Daga cikin mutanen da suka ji wannan hadisi a wurinsa akwai Imam Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, akwai Ishaq ibn Rahawiya, ko ka ce ibn Rahawaihi ko ibn Rahuya, su malaman hadisi suna ce masa Ishaq ibn Rahuya. Sannan akwai Hammad ibn Salma, sannan akwai Shu'ba, sannan akwai Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, sannan akwai Sufyan ibn Uyayna. Waɗannan suna daga cikin malaman da suka ruwaito wannan hadisi daga wajen Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Wannan ita ce hanya mafi ingantuwa ko hanyar da ta inganta cikin hanyoyin wannan hadisi. Waɗansu malaman hadisin suka ruwaito shi daga wato Sa'ad bin Abi Waqqas, amma bai tabbata ba. Wannan ita ce hanya ingantacciya da ya tabbata. Sannan wannan hadisi Imam Bukhari ya mayar da shi ya zanto shine muqaddimar littafin sa Sahihul Bukhari. Da yayi littafi, da yayi bismillah, ya kawo inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin, sai ya kawo wannan hadisin innamal a'malu binniyat dan ya mayar da shi shine muqaddimar littafin sa, domin ya nuna mutane cewa kowane irin aiki da zaka yi ba shi zantowa abin kirgawa a wajen Allah sai in ya zanto ka yi shi da kyakkyawan niyya, domin ya nuna mana tsadar ikhlasi a cikin ayyuka. Sannan malamai da dama sun yi magana kan matsayin wannan hadisi, har wato Abdurrahman bin Mahdi ke cewa da zan samu damar wallafa littafi da ya shafi babi babi na hukunce hukunce, to da sai na mayar da wannan hadisi ya zanto shine muqaddimar kowane babi. Idan na zo babun tsarki na ce babul gusuli, sai in ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, sannan in ci gaba da yin bayani akan tsarki. In na zo babun alwala na ce babul wudu'i, sai in ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, sannan in ci gaba da yin bayani akan alwala. Yace kowane babi da sai na sanya wannan hadisin inda zan yi littafi in wallafa hukunce hukunce a cikin sa. Imam Shafi'i yake cewa shi wannan hadisi na innamal a'malu binniyat shine sulusun ilimi gaba ɗaya. Abinda ake nufi da sulusun ilimi, kashi ɗaya bisa ukun ilimi. Yace wa yadkhulu fi 70 baban min al-fiqh. Hadisin wannan guda ɗaya zai iya shiga babi ɗaya ɗaya har guda 70 daga cikin babukan fiqh. Zai shiga babin wanka, zai shiga babin alwala, zai shiga taimama, zai shiga kowane babi na fiqh har kusan babi 70 zai iya shiga daga ciki. Kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbal ke cewa wannan hadisi hadisai ne guda uku wanda yana ɗaya cikin hadisai guda uku wanda a kan su ne gaba ɗaya aka gina ayyuka. Hadisi na farko hadisin innamal a'malu binniyat, hadisi na biyu hadisin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, Hadisi na uku, hadisin Nu'man ibn Bashir, wato innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Wannan magana ta Imam Ahmad bin Hanbali, waɗansu malamai sun yi mata sharhi dan su nuna me yake nufi. Yace domin dukkanin ibada, dukkan abin da aka halicci bawa domin sa abu ne guda biyu: fi'lul ma'murat wa tarkul mahzurat. Abin da duk shari'a ta ce kayi, wato aka umarce ka cewa kayi, abin da shari'a ta hana aka ce lalle ka nisance shi. Yace to wannan yana cikin innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Yace na ukun su sai shubha, abin da yayi kama da halal yayi kama da haram, ka kasa sanin wani aji ya kamata ka sa shi, to wanda wannan ga ka'ida kamata yi ka nisance shi. Yace to hadisin Nu'man bin Bashir ya biya ka wannan babu. Yace to kuma su ayyukan nan da shari'a ta ce ka yi ko ta ce ka bari, in ma dai ya kasance wato ainihin abu ne da ya shafi aikin kansa, to wannan aikin baya zamantowa karɓaɓɓe in na cewa a yi din ne sai in Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne ya yi umarni da shi. Wannan shine abin da hadisin man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad yake nuni gare shi. In ma ya zanto kayi a bisa ga tsarin da Annabi ya ce, amma a zuciyarka baka nufaci Allah da shi ba, za ka samu lada? Ba za ka samu lada ba, dole sai in ka nufaci Allah. Yace wannan shine hadisin da Umar, hadisin Umar ke nuna wa cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. A taƙaice wannan bayani kan wannan hadisi kenan. An amirul mu'minin, an karɓo daga sarkin mummunai. Sarkin mummunai kuma shine ya ce Abi Hafs, wato baban Hafs. Lafazin Hafs a larabce ɗaya ne daga cikin sunayen zaki. Sukan ce masa Hafs, sukan ce masa Asad, sukan ce masa Aglab, sukan ce masa Hizabr. Zaki yana da sunaye ɗaya ɗaya har guda 100 a cikin idan ka duba kamus ɗin larabci. Ana cewa Umar ɗan Khattab Abu Hafs ba dan komai ba sai dan saboda jarintarsa, kuma yana alfahari da wannan alkunya ta Abu Hafs domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne ya yi masa alkunya da cewa Abu Hafs. Amirul Mu'minin Umar ɗan Khattab shine mutum na farko daga cikin sahabbai wanda suka yi shugabanci a bayan Annabi da ake wa lakabin Amirul Mu'minin. Radiyallahu anhu yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yaqulu, yana cewa innamal a'mal binniyat. Innamal a'malu, lalle sani ayyuka, binniyat, suna tare da niyoyinsu. Innamal a'mal, sani dai ayyuka kadai sukan zama ayyuka ne binniyat, yayin da ya kasance an yi su tare da niyya. To a nan gurin duk aiki ne ake maniya ko kuma akwai ayyukan da ba a yi wa niyya? Waɗansu malamai suka ce dukkan ayyuka ana yi musu niyya. Waɗansu malamai suka ce akwai ayyukan da ake musu niyya, akwai wanda ba a musu niyya. Abinda ake kira da al'amala nan gurin al'amalu shar'iyya, ayyukan da suka shafi shari'a kai tsaye, kamar alwala, kamar sallah, kamar zakka, kamar abin da ya shafi wato ainihin azumi. Dukkan aikin da yake ibada ne tsantsa shine ake nufin cewa yana buƙatar niyya. Amma akwai ayyukan da suka shafi ɗabi'ar ka ta ɗan adam ta yau da gobe: zama, tashi, kwanciya, kishingida, cin abinci, shan ruwa, yin wanka, sanya tufafi da sauransu. Waɗannan duk sunansu mai ayyuka. Amma yanzu waɗannan ayyukan suna buƙatar sai ka musu niyya? Ba sa buƙatar kai musu niyya. Dan zaka zauna ba wani buƙatar niyyar zama. Dan zaka tashi ba abin ka bashin sai ka niyyar tashi. Dan za ka kwanta, dan zaka kishingida, dan zaka tsuguna, dan zaka yi magana baka cewa bari in yi niyyar yin magana sannan in yi. Wannan ba a bukatan wannan. Ashe al'amal da aka ce ayyuka, idan matambaye tambaye ka shin ana nufin ayyuka gaba ɗaya ko kuma wani sashi na ayyuka, an sa a nan sai ka ce ba ayyuka gaba ɗaya ba. Abin da ake nufi da ayyukan da ake maniya shine dukkan ayyukan da suke shari'a ce ta ce a yi su, to suna bukatan niyya. Su ma daga cikin ayyukan da shari'a ta ce a yi ba dukkan su ne suke bukatan niyya ba. Akwai wanda za ka yi su da niyya, akwai wanda ba sa bukatan niyya. Irin wanda aka ce suna bukatan niyya shine ayyukan da suke ibada ne tsantsa, kamar sallah ibada ce tsantsa.
Kuma amfaninta yana takaituwa a kanka, baya ƙetare kai je kan waninka. Kamar azumi, ibada ce tsantsa, amfaninta yana takaituwa a kanka, baya ƙetare kai je kan waninka. Amma kamar zakka fa, ibada ce tsantsa ko akwai wani ɓangare na ihsani a cikinta? Akwai ɓangare ihsani a cikinta. Alherin ta yana takaituwa a kanka kai kadai ko yana ƙetare kai je kan waninka? Yana ƙetare kai je kan waninka. Kamar al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, sai ibada ce tsantsa? A'a, ibada ce ba tsantsa gaba ɗaya ba, dan akwai alherin ba kanka kaɗai ke tsayawa ba, yana ƙetarewa ya je kanwa, ya je kan waninka. To dukkan irin ayyukan da suke ba ibada ce tsantsa ba, ko kuma alherin su ba kanka kaɗai yake tsayawa ba, zai iya ƙetare kai je kan waninka. Niyya za ta sa ne ka samu lada akan wannan ayyuka, amma idan ka yi su ba tare da niyya ba, ayyukan sun yiwu, ba a cewa ba su inganta ba, sai dai maganar samun lada ne kuma, to wannan kuma sai dai an wata hanyar daban. Zakka ko da ƙarfi sai an ƙwace a wurinka an bayar idan akwai gwamnatin musulunci. Kaga baka yi niyya ba, amma an ƙwace an bayar, an sauke maka wajibi, amma baka da ladan niyya. Yanzu kana da ladan me? An dai sauke wajibi, a ranar lahira ba za a bi ka bashin wajibci ba, kai ake bin ka bashi, dole ne ka bayar. Sai ka karɓi aro na abin hawa, ko ka karɓi aro na wani abu daga cikin kayan bukatu na rayuwa ta yau da gobe, mayarwa ya zama dole ko da niyya ko ba niyya. In baka yi ba, mai shi zai zo ƙwace. Idan ya ƙwace, kaga haƙƙi ya sauka akan ka, ba abin ka bashi, amma ba wani lada a ciki tunda mai ba niyya. Amma mayarwar ta maidu ko bata maidu ba? Ta maidu. In aka kwaci zakka da ƙarfi, zakkar ta yiwu. Idan kuma ka tashi yin sallah, wannan dole sai da niyya. To dukkan abin da yake ibada tsantsa dole sai da niyya. Abin da yake ba ibada ba ne tsantsa, kila sharadi ne na yiwuwar ibada, wannan baya buƙatar niyya. Shi yasa suka zo suka ce, shin alwala dole sai an mata niyya ko ba dole ba ne sai an mata niyya? Sai malamai suka kasu kashi biyu. Wadanda suka ce dole sai an mata niyya, aka ce saboda me? Suka ce alwala ibada ce tsantsa. Wadanda suka ce ba dole ba ne sai an mata niyya, aka ce saboda me? Suka ce ba ibada bace tsantsa, sharadi ne na ibada. Sharadin sallah ba ta yiwa sai da me? Alwala. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faqtilu wujuhakum wa aydiyakum. Idza qumtum, kaga ai sharadi ne. To wanda suka ɗauke ta a matsayin sharadi sai suka ce ai sharadi baya buƙatar niyya, kawai sai dai ka yi shi haka nan. Kamar yanzu sharadi ne a cikin sallah ka suturce al'aura. Shin suturce al'aura nan kuma sai kayi niyyan zan suturce al'aura? Ba sai kayi ba, saboda sharadi ne na sallah, baya buƙatar niyya. To sai suka ce alwala ma ba ta buƙatar niyya. Amma zance mafi inganci, alwala ibada ce mai zaman kanta, ko da sallah ko ba sallah, in dai aka yi ta dai ibada ce. Saboda me? Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake nuna cewa dukkan mutumin da ya alwala, ya cika alwalan nan yadda ya kamata, to alwalan nan za ta zanto sanadiyar kankarewar zunubinsa, tana karkaɗe zunubinsa kamar yadda itaciya busasshiya take yin girgiza ganyenta ya zuba. To kaga tunda har ya kasance alwala tana da wannan matsayin, ta zama me? Ta zama ibada. Saboda haka dole sai an yi mata me? Sai an yi mata niyya kenan. Dole sai an yi mata niyya kenan. To amma sauran sharuɗa kuwa, idan ka fuskanci alƙibla kawai ba tare da ka tayar da sallah ba, kana da lada? Ai ba wata ibada da kai, ba ibada ba ne ba. Amma in ka zo yin sallah, sharadi ne ka fuskanci na alƙibla. Suturce al'aura yayin yin sallah, wannan sharadi ne. Amma ka suturce al'aura ba tare da kayi sallah ba, kana da lada? To saboda haka dukkan ayyukan da suke wato ainihin sharuɗa ne, shine suke cewa ba lallai ne sai an musu niyya ba. A taƙaice dai, innamal a'malu binniyat. Lalle ka sani ayyuka sai da niyya. Wani irin ayyuka? Ayyukan da suke ibada ne tsantsa, banda ayyukan da suka shafi ɗabi'a ko al'adunka na yau da gobe, ko kamar ci, kamar sha, kamar zama, kamar kwanciya, wannan ba sa buƙatar niyya. Banda abin da ya shafi biyan bashi, wannan baya buƙatar niyya. Banda abin da ya shafi mayar da kayan aro, wannan baya buƙatar niyya. Banda abin da wato ainihin ya shafi at-turuk, dangogin ababai da aka ce ka bari, baka cewa sai na niyan bari a zuci sannan in bari, wannan dole ne ka bari, ko ka yi niyya ko baka yi niyya ba, kuma in ka bari din sun yi. Da haka idan aka ce al'amal Ana nufin al'amalu shar'iyya, ayyuka na ibada na yau da gobe, bin niyyat, lalle suna tare da niyya. Ma'ana ba a ƙirga aiki a matsayin aiki sai da niyya. Sannan annabi sallallahu alaihi wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, wa inna ma kuma sani dai kadai, li kulli imri'in na ga kowane mutum, yana tabbata ga kowane mutum, ma nawa, irin abin da ya maniya. Sani dai kadai abin da yake tabbata ga mutum shine abin da mutum ya niyyata a cikin zuciyarsa. Abin da duk baka niyyace shi a cikin zuciyarka ba, to ba. Kuma suka ce idan mai farilla ya zo bi mai nafila, shi ma ya halatta. Shi mai farilla ya yi niyyan farilla, yana da ladansa na farilla. Shi liman da yake nafila ya yi niyyan nafila, yana da ladansa, domin wa inna ma li kulli imri'in ma nawa. Kowane mutum abin da ya wa niyya shi za a bashi. Wannan asali ne babba da malamai ke kafa hujja da shi kan al'amurra da dama, wato shi yasa ake cewa hadisin na shiga babuka masu tarin yawa. Hadisin yayi maganar hijira. Abinda ake nufi da hijira shine mutum ya kaura daga gari na musulunci ya zuwa ga gari, wato daga garin kafirci zuwa ga garin musulunci. Wannan shine asalin hijira. Mutum ya kaura daga garin da yake na kafirci da ba a baka yancin addinin ka zuwa ga garin musulunci wanda za a baka yancin addinin ka. Wannan hijira wajibi ce, kuma abu ne mai falalan gaske. Shi yasa ko a cikin Alkur'ani Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kasa sahabban annabi kashi biyu, akwai almuhajirun, akwai kuma al'ansar. Su almuhajirun din kullum aka zo kawo labari su ake fara gabatarwa. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار. Duk inda aka zo sai an fara ambatan muhajirun, lil fuqara al muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Sai aka zo wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, mutanen Madina kenan. Saboda a nuna falalan hijira kullun su ake fara gabatarwa kafin a zo kan al-ansar. Sannan a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama wato ainihin ya raban ganima daga cikin ganiman da aka ya samu a yaƙin Hunaini, sai ya fifita waɗansu sababbin shiga musulunci da rabo mai tsoka. Akwai ma wanda lokacin bai shiga musulunci ba kamar Safwan, Annabi ya ba shi rabo mai tsoka cikin ganima. Akwai wato ainihin Abu Sufyan wanda a fatawa Makka ya musulunta, ko bai daɗe da shiga musulunci ba, wata ɗaya ko biyu aka zo rabon ganima, Annabi ce a ba shi raƙumi 100. Ga waɗansu sun daɗe a musulunci ko tunkiya ba ba su. Sai mutanen Madina suka nuna damuwa, suka nuna wato kosawa, yaya aka yi su aka ba su haka, wani irin rabo aka yi aka ba waɗancan da yawa, su har yanzu ba ba su komai ba, bayan su suka yi wa addini hidima, suka yi jihadi, ga wani ya zo yanzu yanzu nan ya shiga musulunci wata ɗaya an zo an ba shi raƙumi 100, su ba ba su ko tunkiya ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya ku mutanen Madina, shin ban same ku ba batattu Ubangiji ya shirye da ku a sanadiyan zuwa na? Ban same ku ba a rarrabe Ubangiji ya haɗa kanku a sanadiyan zuwa na? Ban same ku ba kaza? Yana goranta musu irin halin da ya same su kafin bayyanan musulunci da irin canjin da suka samu bayan bayyanan musulunci. Suka ce lalle kayi gaskiya cikin duk abin da ka faɗa. Sai Annabi ce, amma kuma fa kuna da dama ku rama, kuna da dama ku ce shin ba koro ka ba daga garinka muka baka masauki? Shin duniya bata ki ka ba mu muka zo muka baka kariya? Shin ba yi maka kaza ba? In kun rama haka kuma ba ku yi laifi ba. Sai ce, ya ku mutanen Madina, shin da yanzu ba zai faranta muku rai ba a ce wani an bashi raƙumi 100 ya tafi garinsu, wani an bashi raƙumi 50 ya tafi karkararsu, wani an bashi dukiya kaza ya tafi ƙauyensu, ku kuma kun ɗauki annabin Allah kun tafi da shi garinku, da ku da su wa ya fi rabo mai tsoka? Wanda aka zo da raƙumi 100 ko wanda aka bashi annabi ya tafi da shi gidansa? Suka fashe da kuka dan murna. Yace wa su ɗauki wata hanya su yi nan, yace wallahi da na bi hanyar mutanen Madina. Ashahid inda nake so in kawo da na kawo wannan kissar, sai yace falaulal hijratu lakuntu mar'an min al-ansar. Ba dan falalan hijira ba da na zaɓi in kasance ɗaya daga cikin mutanen Madina, amma hijira ta fi ta falala, don haka a ƙyale ni a matsayin muhajiri ne. Sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu nan dan ya nuna me Falalan hijira. To ko muka ce hijira shine tirata daga me? Daga garin da yake na barna zuwa ga garin da yake na alkhairi. Wannan hijirar idan mutum yana son yayi ta ya samu lada, to shine dole sai ya kasance yayi ta domin Allah, kuma yayi ta domin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wani zai iya cewa da kai, to ai ana yin abu ne domin Allah kadai, dan me aka raba manzon Allah a ciki sallallahu alaihi wasallam? Da sai a ce fa man kana hijratuhu ila man? Ila Allah. Domin Allah shike da wuta, shike da aljanna, shike ba da sakamako. Amma me na kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki? Aka ce wa rasulihi, aka ce fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Shine Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Zadul Muhajir sai ya fassara, ya ce fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, yani man kana hijratuhu ila Allah bit tauhidi wa rasulihi bit ta'ati wal mutaba'ati, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Hijira zuwa ga Allah shine ka kaurace zuwa gare shi ta hanyar tauhidi. Hijira zuwa ga manzon Allah shine ka kaurace zuwa gare shi ta fuskar da'a da biyayya. Yadda ba a bauta ma kowa sai Allah, to haka ba a yi wa kowa biyayya sai wa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Shine ma'anan ila Allah, wato kayi hijira zuwa ga Allah ta fuskar tauhidi domin sa dan shi ya baka sakamako, wa rasulihi da aka ce zuwa ga manzansa ta fuskar koyi da annabi din da ya masa da'a da ya masa biyayya, tunda shi ne ya ba da umarnin a hijira din. Amma ba wai dan shi annabi shine zai ba da lada ba. Wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha, wanda ya hijira domin duniya da zai samu, aw imra'atin yankihuha, ko dan wata mace da zai aura, to sai aka ce fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wannan sakamakon hijirarsa na nan kan abin da ya hijira domin sa. Ma'ana dukkan wanda ya hijira daga wani gari zuwa wani gari, ya zanto abin da ke cikin zuciyarsa shine dan ya ci ribar abu iri kaza, dan ya samu sakamako iri kaza na duniya, to wannan abin shi kadai ne abin da wato wahalarsa ta hijira za ta kare a kai. Ko ya samu abin ko bai samu ba, ba da ladadi a wurin Allah. Haka wanda ya hijira domin auren wata, shi ma wannan abin shi kaɗai ne abin da hijirarsa za ta faru ta kare a kai, ko ya samu aurata ta ko bai samu aurata ta ba dai ba ya da ladan komai a wajen Allah ta'ala. Waɗansu malamai sukan ruwaito hadisi cewa akwai hadisin wani sahabi da ake kira Muhajir Ummu Qais, wanda yana neman wata baiwar Allah cikin mummunai da aure, sai ta yi hijira ta tafi Madina. Shi ko da baya da niyyar zuwa Madina, to da ta yi hijira shi ma sai na ɗaya kayansa zai hijira, sai kawai ya tafi Madina. Ba irin hijirar su Umar dan Khattab ba wanda suka gudo domin addini, shi ya zo ne gaisuwa da roƙon iri. Hijira hijira ba hijira ba, ba zawarci ba gaba ɗaya, a ta kuɗa da juna. To wai a sanadiyarsa ne sai annabi ya faɗi wannan hadisi, ya ce fa man kana hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Gaskiyar al'amari wannan bayani bai inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, hadisi ne da'ifi, cewa akwai wani mutum mai suna Muhajir Ummu Qais wanda ya hijira saboda matar da ake kira Ummu Qais, hadisi ne ba ingantacce ba, bai tabbata da ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Illa iyaka a nan gurin da annabi ya faɗi ayyuka ya ce innamal a'malu binniyat, ya nuna ayyuka dole sai an musu niyya, kuma ya nuna kowane mutum abin da yake mallaka shine abin da ya maniyya. To shine sai ya buga misali akan ɗaya daga cikin ayyukan da ake musu niyya, sai ya kawo mai hijira, dan kuma kai kuma kai ta kawo sauran ayyukan da sake shiga wato ƙarƙashin abin da ake kira al'amal. Kamar buga misali ne da annabi yayi, abin ya faru bai faru ba, ya buga misali ne da shi. Duk wanda ya hijira dan Allah to ga sakamakonsa, duk wanda ya hijira dan wani abu sai ya faɗi dangogin ababen da mutane ke buƙata a rayuwarsu. Duk abin da mutane ke kokowa a kansa abu ne guda biyu, dukiya da kuma mata. Dukiya wannan sananne ne, mata saboda su ne ake samun zurriya. Allah kuma dama ce wannan ababen guda biyu su ne rayuwar, almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, amma dai wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaba. To saboda haka wannan shine abin da wannan hadisi ke nunawa a taƙaice. Sannan ita niyya tana da bangarori guda biyu. Bangaren farko, ɓangaren da ya shafi Fiqhu zalla. A nan gurin niyya ana kawo ta ne saboda rarrabe tsakanin ibada da ibada, saboda rarrabe tsakanin ibada da al'ada. Rarrabe tsakanin ibada da ibada kamar rarrabe tsakanin azhar da la'asar. Raka'o'i huɗu ake yi, tsarin karatu ɗaya ake yi, siffar da ake yin su duk iri ɗaya ce. Me ke bambance cewa wannan azhar ce, wannan la'asar ce? Niyya. Bambancewa tsakanin ibada da ibada dai kuma azumi. Ana bin ka azumin kafara ta rantsuwa za ka yi guda uku, ga azumi guda uku kuma a kowane wata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar cewa a rinka yi a ranar 14 da 15, a ranar 13 da 14 da 15 ga kowane wata. Wannan zai azumi guda uku na rantsuwa, kafarar rantsuwa. Wannan zai azumi guda uku na ayyamul bidi, 13 da 14 da 15 da annabi ya sunnanta yin su. Menene zai bambance tsakanin wannan ukun da wannan ukun? Niyya. Amma wajen siffar akwai bambanci, domin kowanne dai ya daina ci ne, ya daina sha tun daga lokacin da alfijir yake to zuwa ga me? Zuwa ga lokacin da rana za ta faɗi, har so uku. Abinda kawai ya bambance cewa wannan ayyamul bidu yayi azumi ne na mustahabbi, wannan kuma azumi ne na kafarar rantsuwa, abinda kawai ke bambance su shine me? Niyya. Saboda haka ana zuwa da niyya saboda bambance tsakanin ibada da ibada, tsakanin farilla da nafila, tsakanin kafara da bakance, duk abin da ke bambance wannan niyya. Sannan ana zuwa da ita don bambance tsakanin ibada da al'ada. Wani zai iya kin cin abinci saboda yana yajin cin abinci, kamar yadda yan kurkuku suke a wani gari, ya ce yau wannan yinin gaba ɗaya ba zai ci abinci ba, awa 12 an kawo masa abincin safe bai ci ba, an kawo na rana bai ci ba, har dare bai ci ba. Yanzu ya awa 12 cur, kai kuma ka tashi da niyan azumi ka ma ka awa 12 cur. Akwai bambanci tsakaninka da shi ko babu? Ta fuskar me? Niyya. Kin cin abincin kadai ba shi ya mai da abin ba, shi wancan yajin cin abinci yake, kai ko me kake yi? Ibada. Abin da ya bambanta ka tsakanin kai da shi shine niyya. To kun ga niyya, wannan ita ce niyya a babinta na farko, babu fiqhu kenan, babin da ya shafi ayyuka, alakar niyya da ayyuka din, dan ta bambance tsakanin ibada da ibada, ko dan ta bambance tsakanin ibada da al'ada. Sai babanta na biyu shine alakar niyya din da wanda aka yi aiki domin sa, shine wa? Shine Allah subhanahu wataala. Can guri idan kai niyya kyakkyawa ta sallan azhar a irin tsarin da ake yin niyya, ka sallaci raka'a huɗu, sallah ta inganta. Idan kai azumi tare da niyyar da ake buƙata ta yin azumi, azumi ya inganta. Yanzu sai ka yi niyya kashi na biyu kuma kafin maganar lada ta zo, shi ne kyakkyawan niyya tsakaninka da wa? Tsakaninka da Allah. Ya zanto ka yi wannan azumi, ka yi wannan sallah, ka fitar da wannan zakka don saboda me? Neman kusancin Allah ta'ala. To wannan niyya a wannan ɓangaren nata na biyu ba ta shiga babukan fikihu, tana shiga babukan tauhidi ne. Malamai da dama sun yi wallafa akan niyya, amma ta wannan ɓangaren ba ta wancan ɓangaren ba. Can ɓangaren farko ɓangaren fikihu, nan ɓangare na biyu ɓangaren mai tauhidi. Kuma dukkan su kowanne yana kafa hujja da hadisin mai innamal a'malu binniyat. Wannan ya shafi ayyukan kenan, ɓangaren fikihu kenan. Amma wa innama likulli imri'in ma nawa, ɓangaren da ya shafi mai tauhidi. Abinda ka niyyata shine abin da zaka samu. Kayi niyya ta gari tsakaninka da Ubangiji, Allah zai baka lada. Kayi mummunan niyya, menene? Ba lada kenan. Amma idan kayi niyyar da aikin ya inganta, aikin ya inganta, amma ba lada a wurin Allah. Ina fatan kun fahimta. Saboda rashin bambance wannan zai haifar maka da matsala da dama. Sai a ce ga mutum ya yi sallah ta inganta amma ba lada, sai kai mamaki. To saboda yayi niyyar da ta shafi aiki ta yi kyau, amma niyyar da ta shafi wanda ake yin aikin domin sa ba ta yi kyau ba. Niyya a babinta na biyu ta cewa abin da ya shafi ɓangaren tauhidi, wato ainihin a tana da malamai kamar yadda na faɗa sun yi wallafa wallafa kai, kuma a cikin Alkur'ani mai girma Allah na fassara wannan niyya da irada. Yaso da dama sai kawo lafazin irada amma yana nufin niyya.
Yace minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah. Wasbir nafsaka ma'a allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. من كان يريد الآجلة أجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. Wannan al'irada duk inda aka kawo ta shine ake nufin niyya, kuma wace irin niyya ta biyu din da ya wadda ta shafi mai babin ɓangaren tauhidi, kaɗaita abin bauta da dukkan niyyar da zaka yi wajen aiwatar da ayyukanka. Kayi niyyar sallah azhar, kai azhar, azhar ta inganta, amma kayi niyyar kuma a ɓangare na biyu domin Allah baka lada, akwai lada. Kayi domin wani ya gani, lada ya rushe, babu lada a wajen Allah. Da wannan ne ko malamai suke cewa har yanzu kenan idan mutum ya yi aiki ya sanya ya nufaci wani da wannan aikin, ba ya da lada a wajen Allah. To amma kuma abin na iya zama kashi biyu. Ta iya yiwa farkon lokacin da za ka yi aikin ka yi shi domin Allah, ka tashi da niyyar domin Allah, kana cikin aikin kafin ka ƙarasa sai riya ta shigo. Wannan riyar da ta shigo a tsakiyar sallarka kafin ka karasa, bayan a farkon niyyarka ka yi domin Allah, domin namun kusancin Allah, kana cikin sallan ka yi raka'a biyu, ka shiga ta uku, sai kai waɗansu baƙi, sai ka rinka yin wani ruku'in da ɗazu ba ka yin sa, da wata tsaye da ɗazu ba ka yi, da wata cikakkiyar natsuwa. Yanzu ka ga riya ta zo a tsakiyar aiki ba a farkon aiki ba. To wannan riyar da ta kawo maka bakunci a tsakiyar aiki za ta iya rushe aikin, ko kuma a'a, niyyar da kai tun farko ta domin Allah ta fi ƙarfin wannan riyar, ba za ta iya faɗa da ita ba. Ba ku ce komai ba. Waɗansu malaman suka ce matuƙar ka fara niyyar ka kyakkyawa, riyan da ta zo ba kuwa ba ta rusa ma aikinka ba, aikinka na nan da cikakken ladanka wajen Allah. Wannan riyar ba ta rusa maka ba. Waɗansu suka ce a'a, ayyuka iri biyu ne, imma aikin da yake akhiruhu murtabitun bi awwalihi, imma aikin da yake akhiruhu ghairu murtabitun bi awwalihi. Akwai aikin da yake farkon sa da ƙarshen sa yana haɗe da juna. Yanzu raka'ar ƙarshe a cikin sallah tana haɗe da juna da raka'an farko. Suka ce aiki irin wannan wanda ƙarshen sa na haɗe da farkon sa, to in kai kyakkyawan niyya da farko, koriya ta shigo ba ta sai ta rusa maka shi ba. Ina fata an fahimta. Saboda in dai farkon ya inganta, to ƙarshen ma suka ce zai tafi a haka. Wannan riba ta sai ta rusa shi ba, saboda azumi, sallah, akhiruhu murtabitun bi awwalihi. Amma akwai da akhiruhu ghairu murtabitun bi awwalihi, ka qira'atul Qur'an al-Karim. Kana cikin karatun Qur'ani da kyakkyawan niyya, kayi izifi biyu da kyakkyawan karatun ka dan Allah, sai waɗansu suka zo baki, ko sai wani ya zo karatun ya burge shi yake saurare, sai ka ƙara koɗa muryanka dan ka burge shi. To sai suka ce wannan izu biyun da kai ka samu, wannan kuma yanzu daga ayar da ka fara wannan koɗa murya din ya rushe, saboda kira'a farkonta baya da alaka da ta. Inda kai kyakkyawan niyya kana da lada, inda kai mummunan niyya ko baka da me, baka da lada. Amma sallah ko akhiruha murtabitun bi awwaliha, haka azumi akhiruhu murtabitun bi awwalihi. Saboda haka wannan da haka malamai suke rarrabewa. Idan kuma ya zanto aikin baka fare shi ba, da kana zaune baka da niyyar yi, sai kawai ka tashi ka yi shi domin wani, to wannan dama duk an yi ittifaki baka da ladan komai a ciki. Baka da niyyar ka yi aikin, sai wani ya zo sai ka yi shi domin wani ko domin wasu, to wannan mutum baya da ladan komai a ciki. Kuma da dama ma malamai suke cewa musulmi baya da wannan ɗabi'ar. Wannan duk wanda ya wannan, to ana jin tsoron irin wannan ya fitar da shi Daga cikin musulunci, musamman idan wannan aikin ya zanto wajibi ne yin sa, kamar sallah. Mutum baya yin sallah da kwata-kwata, sai ya ga waɗansu abokanansa sun zo, ko ya ga wani mutum da yake jin nauyinsa ya zo, ko wanda yake jin kunyarsa ya zo, ko ya je bakunta, sai ya tashi kawai ya sallah domin waɗannan kar su tuhumce shi da cewa baya sallah, amma a zuciyarsa shi ba ruwan shi da ita. To wannan akwai hatsarin ma mutum bai zo musulmi ba. Akwai jin tsoron ya shiga ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala: man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. To saboda haka duk waɗannan hukunce-hukunce da waɗansu waɗanda ba su ba suna da alaka da wannan hadisi da muka karanta a halin yanzu. Kuma ina ganin a nan ya kamata mu dakata tun da yau ne ranar farko. Ban so mu karanta hadisin da ya fi ɗaya ba dama idan mun haɗa da muqaddima. Kuma wannan hadisin dama shine nake ganin mafi hadisin da zai sa mu yi dogon bayani, amma sauran hadisan za mu bi su a sama-sama don dai mu samu cikin kwanakin da ne mana alkawalin yi mu ga mun sauke wannan littafi gaba ɗaya ba tare da dogon bayani ba. Wannan bayanin da kuka samu dogo, sai a yi haƙuri da jin bayanin dogo tunda mabuɗin littafin ne kawai. Abinda muka karanta da daidai, Allah shi ba mu lada a kai, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum. Mun karanta hadisi na farko cikin wannan littafin mai albarka, Arba'una Hadis, hadisin da yake da alaka da niyya da kuma bayanin wani ɓangare na hukunce hukuncenta. Abu guda biyu kawai muka manta wanda ba mu yi magana a kansa ba a jiya, kuma yana da muhimmanci. Abu na farko, at-talaffuzu bin niyya. Shin ana buƙatar idan mutum ya tashi niyya sai ya yi lafazi da ita da baka? Misali ya ce nawaitu ada a salatin zuhri, ko nawaitu ada a salatin asri, ko nawaitu sauma Ramadan. Baya halatta ga mutum ya ce zai lafazi da niyya. Niyya abu ne a zuci. Har ma da dama daga cikin malamai sun ba da fatawar cewa yin lafazi da niyya wannan bid'a ne. Da haka da zaran ka zo sallah ko ka zo azumi, abin da ake buƙata kudurcewa a cikin zuciyarka irin sallar da za ka yi, azhar ce ko la'asar ce. Sannan wannan azhar din za ka yi ta ne kai kaɗai ko a bayan liman kake, sannan qada'i ne ko ada'i ne. Wannan duk za ka labarta ma zuciyarka wannan, ba sai bakinka ya furta haka ba. Da niyyar azumi, da niyyar aikin haji, da niyyar sallah, da kowace irin niyya ba a furta ta da baka, ana kudurcewa ne a zuci, shikenan magana ta kare. Da ka kudurce niyya a zuci sai kai kabbara, shikenan ka shiga sallah. Ina fata an fahimta. Abu na biyu shine muqarana na niyya. Malamai suna yin bayani dangane da wujubul muqarana ko jawazul muqarana. Me ake nufi da wujubul muqarana? Ya zanto da niyyar da ibadar sun haɗu da juna lokacin da zaka shiga cikin ibada. Ma'ana shi yasa ma a malikiyance suke cewa niyyar sallah sharɗinta shine ta yi muqarana da takbiratul ihram, wa shurutun niyyati muqaranatuha bi takbiratul ihram. Me suke nufi da wannan? Suna nufin lokacin da ka zo zaka yi azhar, ka fuskanci gabas, bakinka na cewa Allahu akbar, zuciyarka na kudure irin sallar da zaka yi, azhar ce ko la'asar ce, qada'i ce ko ada'i ce, kai kaɗai ne ko a bayan limami ne. Bakinka na furta Allahu akbar, zuciyarka na kudura da mai niyya. To shine muqarana din da suke nufi. To wannan muqarana din shin wajibi ne dole sai an yi ta, ko kuma na iya gabatar da niyya a zuci sannan in yi kabbara? To a hakikanin al'amari shine in ka gabatar da niyya a zuci sannan kai kabbara, sallar ka tayi. In ka takuɗa niyya da kabbara, sallar ka tayi. Abinda ba zai yiwu ba shine kai kabbara sannan kuma daga baya ka shigar da niyya. Ta'khirun niyya an takbir, wannan ba zai yiwu ba. Ina fatan kun fahimta da kyau. To wannan kaɗan kenan daga cikin abin da yake da alaka da wancan hadisi, sai kuma lokacin da duk dangantakar magana ta kama a sake maimaita wani abin. A yau za mu tashi kan hadisi na biyu.